Tabaraka wa ta'ala za mu tunatar da junanmu addu'ar da ake yi yayin shiga makabarta. Kamar yadda muka sani, makabarta ita ce gidan kowa, babba da yaro, mai kuɗi da talaka, mace da namiji, mai mulki da mai sarauta da talaka, dukkaninsu makomarsu tana ga makabarta. Makabarta tana nan tana jiran mu, kamar yadda mutuwa ke dab da mu a kullum. Al'imamu Malik, Allah ya masa rahma, a cikin littafinsa Al-Muwatta ya rawaito wani baiti na wa'azi daga Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu, wanda yake faɗa yake cewa: kullum ri'in musabbahun fi ahlihi, dukkanin wani mutum yana iya wayar gari a cikin iyalinsa. Ka kwana ka tashi da safe kana cikin iyalinka, amma kuma wal mautu adina min shiraki na'lihi, amma kuma ga mutuwa tana dab da shi kamar yadda igiyar takalminsa take dab da kafarsa, ta liƙe kafarsa ta manne shi. Sau da yawa mutum zai kwanta ba lalle a waye gari da shi ba. Sau da yawa za a waye gari da mutum ba lalle a yammata da shi ba. Sau da yawa za a yammata da mutum ba lalle a kai dare da shi ba. Kana nan sai ka ji an ma waya an ce ai wane ya rasu, ai wane ya yi hatsari, ai wane ciwon ciki ya tumbuke shi ya mutu. Allahu akbar. Wannan mutuwa kenan. Ƙarshe kuma idan an haɗa mutum an sanya shi a ciki, an masa wanka, an sanya shi a likafaninsa, an ɗauko makara an sallace shi, to daga nan kuma sai gidansa na rayuwar barzakh, shine sai tafiya zuwa ga makabarta. Wato dai mutuwa tana biye da mu a kullum, a ko da yaushe, ko ba daɗe ko ba jima makabarta tana jiran mu. Kowa sai ya ziyarce ta, ziyara kuma ta dole, ba ziyara ta san ranka ba ta ƙashin kanka, a'a ziyarar da za a kai ka kuma baka isa ka dawo ba. An ambaci makabarta a larabci ana ce mata al-maqbira ko al-maqbara ko al-maqbura, saboda kaburbura da ke cikinta, wato rami da ake tonawa ake binne mutum. To muna shiga makabarta mu kai mamata a kusan kullum. Muna kai ziyara wajajen iyayenmu da kakanninmu da 'yan uwanmu da suka rasu, mu je mu musu addu'a. To ya kamata mu kiyaye sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallama yayin shiga makabarta, shine zikiri ko kuma addu'a da ake ambata a yayin shiga makabarta. Domin ba haka sakaka kai tsaye kawai ake shiga makabarta ba, a'a, abin da ya kamata, abin da ya dace shine a yi addu'a, a yi zikiri wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya koyar. A hadithi ya zo a cikin littafin as-sahih na al-Imam Muslim, Allah ya masa rahma, daga babban sahabin Annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi Abu Huraira, yake cewa wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallama ya je makabarta, ya shiga ciki, amma kafin ya shiga makabarta sai ya tsaya ya wannan addu'a. Ga addu'an nan: Assalamu alaikum dara qaumin mu'minin wa inna insha Allahu bikum lahiqun. Assalamu alaikum dara qaumin mu'minin, amincin Allah ya tabbata a gare ku gidan muminai, domin makabarta ce ta musulmai, makabarta ce ta muminai baqi'a. Wa inna insha Allahu bikum lahiqun, mu ma kuma a lokacin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya so za mu zo mu haɗu da ku. Kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ƙara tabbatarwa cewa kowa makabarta tana nan tana jiransa, nan ne gidansa da zai yi rayuwar barzakh a ciki, nan za a tona mai kabarinsa. Sai ce wa inna, mu ma insha Allahu. Malamai suka yi fassara suka ce wannan insha Allahu in Allah ya so, saboda Allah ai ya tabbatar da cewa kowa sai ya mutu. Wa ma ja'alna li basharin min qablikal khuld afa in mitta fahumul khalidun kullu nafsin dha'iqatul maut kullu man 'alayha fan wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram. To insha Allahu da Annabi ya ambata, ma'ana yana nufin lokacin da Allah ya so. Wani yau zai rasu, wani gobe zai rasu, wani sai nan da shekara 10, wani nan sai nan da shekara kaza. To wa inna insha Allahu, mu ma a lokacin da Allah ya so, bikum lahiquna, masu zuwa mu haɗu da ku ne a wannan wuri. To addu'ar da aka rawaito kenan cikin Sahihu Muslim daga hadithin Abu Huraira. Ga ta nan addu'a gajeriya, ba ta da tsayi, ba ta da wata wahala haddacewa. Mu haddace ta muna karanta ta yayin da za mu kai ziyara makabarta ko yayin da muka kai mamatanmu. Wannan ita ce sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallama. Wannan shine koyi da fiyayyen halitta. Assalamu alaikum dara qaumin mu'minin wa inna insha Allahu bikum lahiqun. Amincin Allah ya tabbata a gare ku gidan muminai, domin makabarta ce, ita ma gida ce. Yanzu kana zaune a katon gidanka, kana da katon falonka da ɗakinka da banɗakinka sai yadda ka so. To akwai gidanka da yake jiranka, shine kabari, wanda a nan za a je a cikin makabarta ne za a je a tona ma shi a sanya ka a ciki. To sai Annabi yake yin wannan addu'a, ya ce wa inna insha Allahu, mu ma kuma a lokacin da Allah ya so, idan ajalinmu ya cika, bikum lahiquna, za mu zo mu haɗu da ku a wannan wuri.
Shi yasa ake cewa kuma a ƙoƙari a gyara makabarta, saboda gidan kowa ce. Muna gyara gidaddajinmu, muna yi musu fenti, muna sa tayil, muna yanke ciyayi domin su zamto gwanin sha'awa, su zamto muna yin rayuwa yadda ya kamata a cikinsu. To amma wani lokacin sai a bar makabarta, ruwa ya yi mata kaca-kaca, ciyayi su yi mata kaca-kaca, la'alla a samu macizai za su iya cutar da mutane yayin da suka kai ziyara ko binne gawa, ko kuma kabarbura suna ta birnawa babu katanga. Wasu munanan mutane suna tone kaburbura, suna yankan jikin mutane, suna yin asiri da tsafi, wal iyadu billah. Wani lokacin gafiyoyi da karnuka saboda rashin kula. Ya kamata 'yan uwa mu kula da makabarta, domin kai ma gidanka ce, ko ba daɗe ko ba jima. A hadithi hal ila yau ya tabbata a cikin littafin as-sunan na al-imamun nasa'i, Allah ya masa rahma, da isnadi ingantacce. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya koya wa babar muminina na Aisha radiyallahu anha addu'ar da za ta dinga yi a yayin da tambaye shi cewa in an kai ziyara makabarta me ake cewa, me za a karanta. Sai annabi ya koya mata wannan addu'a da za mu karanta, shine: assalamu ala ahli diyari minal mu'minina wal muslimin, yarhamullahu almustaqdimina wal mustakhirin, wa inna insha Allahu bikum lahiqun. Assalamu alaikum ala ahli diyari minal mu'minina wal muslimin. Amincin Allah ya tabbata a gare ku gidan muminai da musulmai, domin muminai ne da musulmai a kwance a cikin wannan kabari. Makabartar kafirai ba a kai mata ziyara, ba a zuwa wurinta. In mata kama a dolan dole ko hanya ce ta bi da mutum ko menene, ba ma a so a bi, musamman inda aka kife mutane aka yi musu azaba. To sai dai in mutum zai bi ne da nufin izina ko ya ɗan ga abin da zai gani ya ɗau wa'azi. Saboda haka wannan ba wata addu'a da za a yi, ba za ka nema musu amincin Allah ba, domin ba sa cikin aminci, sun rasu ko sun mutu akan kafirci. Kabarinsu cike yake da wuta da azaba, kuma ba za a taɓa ɗauke musu ita ba. Babu wani mai shafa'a da zai musu shafa'a saboda sun mutu akan kafirci, wato babu wani mai ceto da zai musu ceto. Amma yan uwanka muminai, yan uwanka musulmi, su ne aka ce kai musu wannan addu'a ta assalamu alaikum, amincin Allah ya tabbata a gare ku gidan muminai da gidan musulmai. Sai annabi ya yi addu'a sallallahu alaihi wasallam ya ce yarhamullahu almustaqdimina wal mustaakhirin. Allah Tabaraka wa ta'ala ya rahama ga waɗanda suka gabata da kuma waɗanda za su zo a baya. Wasu sun riga sun gabata da daɗewa sun rasu, wasu kuma za su zo daga baya. Wa inna insha Allahu bikum lahiqun. Mu ma kuma a lokacin da Allah ya so masu haɗuwa ne da ku, mu ma muna nan tafa a wannan wuri, sai mun zo. Shine ma'anar wannan, mu ma sai mun zo. Saboda haka ƴan uwa, ko mu riƙe waccan addu'a ta farko ko kuma wannan ta biyu, duk wanda muka yi yayin shiga makabarta ta yi sunna ce ta annabi sallallahu alaihi wasallama, koyarwarsa ce, karantarwarsa ce. Assalamu alaikum, assalamu alaikum dara qaumin mu'minin wa inna insha Allahu bikum lahiqun. Ko kuma wannan riwaya ta al-Imam an-Nasa'i daga hadithin na Aisha, assalamu ala ahli diyari min al-mu'minina wal muslimin, yarhamullahu al-mustaqdimin wal mustaakhirin, wa inna insha Allahu bikum lahiqun. Ya ƴan uwa, mu yi ƙoƙarin kiyaye waɗannan addu'o'i domin ambatansu yayin shiga makabarta. Binda muka faɗa na daidai Allah ya ba mu lada, na kuskure kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ya gafarta mana. Sai mu haɗu a cikin shiri na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.